'Yan uwa bayan Allah, hudubar mu ta yau tana magana akan wasu muhimman abubuwa guda uku. Abu na farko, tana magana akan mu yi waiwaye akan shekarar da ta wuce. Satin da ya wuce war haka muna cikin wani wata, muna cikin Zulhijja, yau kuma gashi mun shiga farko-farkon wata sabuwar shekara, muna watan Muharram. Don haka 'yan uwa, akwai buƙatar mu yi waiwaye akan ayyukan da muka yi baya, mu gane cewa akwai buƙatar wannan shekarar da Allah ya raya mu, mu ƙara himma da ƙoƙari, mu ƙara zabura wajen ganin cewa mun yi abin da ya dace. Kurakuran da muka yi can baya ko mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun gyara. Abu na biyu, tana magana akan wani aiki mai girma wanda sanadiyarsa ana gafarta ma mutum zunuban shekarar da ta gabata, shine azumin ranar 10 ga wannan wata na Muharram. Abu na uku, tana ƙara tunatar da mu wani al'amari mai girma cewa duk girman da yake gani gare ka, duk mulkin da Allah ya baka zai ƙare. Kamar yadda shekarar bara ta ƙare, haka duk abin da muka tinkara shi ma zai ƙare. Mu duba mu ga Fir'auna, irin damar da Allah ya bashi, irin ɗagawar da ya yi da ababen da ya yi, amma Fir'auna an kai ƙarshe ne. Don haka ya kai ga cewa ana rabbukum al'a'la, in ma kuna ganin kuna da wani ubangiji, to ni ne babban wannan ubangiji. Don haka bayan yabo da godiya ga Allah mai girma ɗauka da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da dukkanin sahabbansa da waɗanda suka biyo shi da kyautawa har zuwa ranar tashin kiyama. Hudubar mu tana cewa yau gashi mun shiga sati na farko na watan Muharram, wata mai albarka, wata mai daraja. Mun cika shekarar bara, duk abin da muka yi na alkhairi an riga an rubuta, na sharri ma an riga an rubuta. Allah ka gafarta muna. Yau gashi muna cikin farko-farkon sabuwar shekara da izinin Allah. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya sanya wannan shekara ta zan shekara ta alkhairi gare mu, shekara ta buɗi, shekara wadda Allah zai ƙara lulluɓe mu da lafiya a ciki, shekara wadda matsalar tsaro za ta kai ƙarshe insha Allah. Huɗubar mu ta ci gaba da cewa wajibinmu, ya ku al'umman musulmi, a cikin wannan lokaci da Allah ya raya mu shine kowa ya tsayu ya gane cewa duk abin da ke da farko yana da ƙarshe. Duk abin da aka halitta to akwai wanda ya halicce shi, ko mine ne ko kuma ba makawa abu nan zai ƙare. Kamar yadda Allah mai girma ɗauka yake cewa kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut. Wani malami da ya kawo wannan ayoyi yake cewa Allah ya yi ta'aziyyar duk wani abin da ya halitta. Don haka kowannen mu ya yi tunanin cewa akwai wa shi halitta ce, kuma akwai wanda ya halicce shi, sannan duk halitta tana da ƙarshe. To tunda mun fahimci cewa halitta tana da ƙarshe, to akwai buƙatar mu ba da kulawa ta musamman wajen ganin cewa mun yi ayyuka na gari waɗanda ayyukan nan sanadiyar su za mu samu aljanna. Kamar da Allah mai girma ɗauka ke cewa a haƙiƙa wanda suka yi imani, na lazina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce Allah ne ubangijinmu, sannan suka tsayu, to mala'iku za su sauka akan waɗannan bayan Allah. Bi ma'ana lokacin ƙarshen rayuwarsu za su yi mutuwa, mutuwa kyakkyawa, kamar da malamai suka fassara wannan aya. Haka ma ya zo a hadisi ingantacce cewa wanda ya yi ayyuka kyakkyawa, cewa lokacin da Allah zai karɓi rayuwa ta, a mala'iku za su suna mai mashi albishir, kamar da Sayyidul Bashar salawatu rabbi wa salamuhu alaihi ya faɗa cewa idan ɗan adam mutumin kirki zai rasuwa, za a aiko wasu mala'iku wanda yake za su ce mashi, za su ce ma rayuwar da Allah ya halitta, ya ke wannan rayuwa mai kyawo, ki fita daga cikin jiki mai kyawu. Kaga dukkanin wannan yana nuna mana cewa mu ƙara dagewa wajen ayyuka kyakkyawa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lizimtat tuba, ko da yaushe cikin kurakurai muke, mu lizimci tuba da yawaita istighfari da komawa zuwa ga Allah mabuwayi mai gafara. Wa'annan dalilai ne waɗanda ke sa a samu kyakkyawa. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa inna haqqallahi alayka azim. Haƙiƙa haƙƙin Allah a wurinmu haƙƙi ne mai girma, kuma falalar Allah falala ce mai girma. Don haka mu tuna cewa yanzu gashi nan niya muna abun nan niya muna cikin khutuba, muna sauraron khutuba, kuma muna jiran mu yi sallah. Akwai bayin Allah nagari waɗanda sun fi mu imani, amma Allah ya haramta musu wannan. Haka ma mu tuna cewa waɗanda muka taso da su lokacin ƙurciya, ƙila wanda muka yi karatu da su firamare, ko wanda muka fara harkokin kasuwanci ko wani abu da su, yanzu wasu suna can cikin kabari, ba don mun fi su ba. Mu rinka tuna cewa wannan numfashi da Allah ya bamu abu ne wanda ya kamata mu gode ma Allah, kuma mu tinkari abin da zai gabata, abin da zai zo gaba. Don haka ba ta wuce mu yawaita istighfari da yawan koma zuwa ga Allah, sai mu tinkari abin da zai zo gaba. Kuma kullun ya zan fatanmu shine Allah ya azurta mu da Aljannatul Firdaus. Aljannatul Firdaus wallahi ba a samunta da sauƙi. Ala inna sil'atallahi ghaliya. Haja Allah tsada gare ta. Kullun da an yi magana aljanna, kowa sai ka ji cewa amin, tabbas amin, Allah na iya karɓar muna. Amma wa qul i'malu, akwai buƙatar mu tashi mu yi aiki, kuma ya zan babban gurin mu, tun da duniyar nan ƙararra ce. Kuma hadhihi alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwa ce kawai ta rudi, rayuwa ce kawai wadda da ka mutu an riga an ƙare da kai. Don haka muna roƙon Allah mai girma da waƙa ya sanya wannan shekara, shekara ta alkhairi, shekara ta albarka, shekara ta ƙara samun gindin zama ga musulunci, shekara wadda za mu ƙara samun aminci a jihar Zamfara da sauran jihohinmu, shekara wadda duk duniya insha Allah za ta ji cewa Najeriya ta samu aminci. Kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa abunan ‘yan uwantakanmu, ya ƙara tsarkake wurarenmu masu daraja, musamman Baitul Maqdis da Alharamain. Kuma Allah ya sa alkhairi da albarka a cikin abunan rayuwarmu, ya kare mu kuma daga sharrin makiya ta kowane ɓangare. Kuma Allah ya sanya gaba da muka sa gaba ta zan tafi alkhairi daga bayan da muka yi. Bi ma'ana, Allah ka ba mu damar yin ayyuka fiye da ayyukan da muka yi baya. Allah ka sa abin da za mu tinkara ya zan yafi wanda muka wuce. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Hudubar mu ta biyu tana magana akan cewa watan Muharram, wannan wata da muke ciki wanda ake cewa al-Muharram, shahrullahi al-Muharram, wata ne mai albarka, wata ne mai girma. Ya ku yan uwa musulmai, annabin rahama salawatu rabbi wa salamuhu alaihi ya ce mafificin azumi bayan watan Ramadan shine a yi azumi cikin wannan wata na al-Muharram. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Muslim ya fitar da shi. Malamai sun ja da cewa idan aka ce malamai ana nufin wa'anda duniya ta yadda da su cewa malamai ne. Sun ja da cewa mafi abin ne azumi watan Muharram azumi ne mai falala sosai, kuma ba wani wata in ka cire Ramadan wanda yawan azumi ya fi lada fiye da watan Muharram. Don haka ya kai ɗan uwa musulmai, ya ku ‘yan uwa musulmai, mu fara tun farko farkon wata, mu fara gina wannan wata da azumi, musamman farko farko ne, da kuma ayyamul bid 13, 14 da 15. Haka ma gada mu mance da 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Ya ku bayan Allah, ba wani abun da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na wasu rudda ko wani karatun Ƙur'ani ko wani abu za a ci a cikin wannan wata face azumi. Kuma ya yi bayani akan cewa yin azumtar wannan wata mai albarka yana kankare zunubin shekarar ta wuce. Don haka irin abun da 'yan Shi'a suke yi na sare-sare da kashe-kashe da cewa rana ce wadda aka kashe Hussein, wannan kawai wata bidi'a ce suka ƙirƙiro, dama kawai sun fake cikin musulunci amma ba sa cikin musulunci. Allah shi kare mu. Irin daren cika ciki da ake cewa daren 10 ga wata, shi ma ba wani abu wanda inganta a cikinsa kamar da Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, ya faɗa. Ya ku ‘yan uwa musulmai, haƙiƙa wannan wata, kamar da bayani ya gabata, wata ne wanda ke tunatar da mu wani tarihi na wani kangararre, wani wanda yake ya haɗa gawa saboda jin cewa za a haifi Annabi Musa, ya kai sai da ya kashe kusan sama da mutum 10,000 wani abu don ɗaya gada Allah ya kaddara abin da zai kaddara. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Don haka duk abin da ya sai Allah ya kaddara za a haifi Annabi Musa din, kuma shi ma zai rene shi a cikin gidansa. Don haka al'amru kulluhu lillah. Don haka wannan wata kuma yana koyar da mu, yana ba mu wani darasi cewa komai girman mutum, komai ya kai ga kuɗi ko ga mulki, to ƙarshe ne zai ƙare, kamar da shekara take ƙarewa. Don haka wannan wata yana nuna mana cewa ɗaya daga cikin wanda suka yi ɗagawa, suka yi girman kai a bayan ƙasa, shine abin ne Fir'aun, wanda ya zamani tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya yi ɗagawa, ya yi girman kai, har ya taɓa ce ma jama'a te: "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani annabi ba wanda ba ni ba." Kai ya ma kai ga cewa "Ana rabbukum al'a'la", in ma akwai ubangiji to ni ne babban wannan ubangijin. Amma fa akhadahu Allahu nakal al-akhirati wal ula, sai Allah ya mai kamu na ƙarshe wanda babu iri ne. Allah ya nutsar da shi a cikin teku, wanda yake ganin ba kowa ba, Annabi Musa, Allah ya tsirar da shi. Kai balma kamar da Allah yake cewa: "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Allah ma ya sa ƙasa ta fita, ruwan suka fitar da shi don ya zan wani darasi ga wanda za su zo baya ne cewa girman kai rawanin tsaya, kuma za a kai ƙarshe ne. Don haka ‘yan uwa musulmai, wannan wata yana ƙara tunatar da mu cewa cikinsa ne aka samu wata babban nasara na halakar da Fir'aun a cikin wannan wata na Al-Muharram. Don haka Allah ya tsirar da Annabi Musa daga sharrin Fir'aun da makircinsa. Don haka sanadiyar wannan, Annabi Musa ya azumci wannan wata don godiya ga Allah. Allah ya tsirar da Annabi Musa daga sharri da makirci na Fir'aun ranar 10 ga wannan wata. Don haka Annabi Musa ya azumci wannan wata, haka ma Banu Isra'il, jama'ar Annabi Musa, sun azumci wannan wata mai albarka. Haka ma fiyayyen halitta, khairul khalqi ajma'in, salawatu rabbi wa salamuhu alai, shi ma ya azumci wannan wata don godiya ga Allah mai girma ɗauka da ya kare tauhidinsa. Don haka wajibinmu, ya ku uwa musulmai, shine mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun azumci wannan wata, kamar da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara da shi da mahaifinsa. An tambaye shi akan azumin ranar Ashura. An tambayi Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa meye hukuncin azumin ranar 10 ga watan Muharram. Yake cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirda don wani yini da zai yi azumi ba fiye da yinin Ashura. Bi ma'ana yana ba shi kulawa ta musamman, domin yini ne wanda daga ran nan Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai, ya nuna cewa kuma duk ɗagawa mai ɗagawa zai kai ta. Don haka ya kuyi bayan Allah, abinda an wajibi shine mu azumci wannan wata ta mu azumci ranar 10 ga watan Muharram, kuma mu kuɗaitar da dukkanin iyalanmu cewa su yi azumi, har da ƙananan yara, domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kasance suna koyar da yaran su azumi suna 'yan shekara 9. Idan ma yaro ya kama kuka, sai a bashi wani abu na wasa. Kun san yaro idan dai akwai abun wasa yakan ɗauke hankali ne, ya zan abinci ma bai dame shi ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun azumci ranar 10 ga watan Muharram, kuma mu kwaɗaitar da iyalanmu mata da ƙananan yara da duk wanda ke ƙarƙashinmu, mu kwaɗaitar da shi cewa ya azumci wannan rana saboda alkhairai da albarkokin da ke cikinta. Bal ya gabata cewa al'ummat Yahudawa kafirai sun kasance suna azumtar wannan rana, haka ma al'ummomi daban-daban kamin aiko annabin rahama salawatu rabbi waslamu alaihi sun kasance suna azumtar wannan rana. To mu miye namu yanzu banda mu ga cewa mu ma mun raya wannan sunna? Ya ku uwa musulmai, abinda an wajibi shine a azumci ranar 10 ga wata.
Ko kuma abin da a sunna mai ƙarfi shine a azumci ranar 10 ga wata. Amma wannan azumi yana da mataki ɗaya har mataki uku. Mataki na farko shine an so ka azumci ranar 9 ga wata. Me yasa za ka azumci 9 ga wata? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gurin cewa da in Allah ya raya shi, la asumanna tasi' wal ashir, zai azumci ranar 9 ga wata da kuma 10 ga wata don saba mai Yahudawa. Wurare da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba mai Yahudawa. Don haka mar'ala ta farko shine ka azumci 9 ga wata da kuma 10 ga wata da 11 ga wata, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Wannan shine martaba da tafi kowace martaba daɗi. Ko ba komai, azumi, yawan yata azumi a cikin wannan wata yana lada mai yawa. Martaba ta biyu shine ka azumci ranar 9 da 10 ga watan Muharram. Martaba ta uku shine mu azumci ranar 10 ga wata na Muharram. Wannan shine abin da ake buƙata, yan uwa. Kuma ko ba komai, akwai buƙatar mu yawaita azumi a cikin wannan wata, kuma mu yawaita istighfari, kuma mu riƙa kallon cewa shekarar bara ta riga ta wuce, baɗi ta Allah ce. Baka san wa zai kai ba, baka san wa zai cimma baɗi ba. Don haka mu yi iya ƙoƙari mu buɗe wannan shekara da wani sabon faifai wanda insha Allahu abunan al'umur bil khawatim, idan Allah ya sama ƙarshen ka yayi, sai zan cewa an cika da kyakkyawa. Don haka mu yi iya ƙoƙarin mu kullun mu ga muna ayyuka daban-daban na alkhairi. Ya kuma uwa musulmai, ababen da ake yi, musamman 'yan Shi'a, za a ga suna yanke-yanke, suna abubuwa na bid'a da shirka, wanda yake wani sai ya ga cewa kamar musulmai ne. Amma dukkanin wani malami wanda ake ji da shi, hatta Imam Malik ya yi magana cewa 'yan Shi'a ba musulmai ba ne. Don haka wannan ababen da muka suna yi na yanke-yanke da cewa rana ce wadda aka kashe, ranar bakin ciki ce domin rana ce wadda aka kashe Hussein, wannan ƙarya ce kawai, yaudara ce, saboda su ne suka kashe Hussein din ma. Idan muka koma tarihi, su ne suka kashe da Imam Hussein. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في زنفرة وآمنا في نيجيريا. اللهم اجعل هذا العام عام فتح ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين جميعا يا أرحم الراحمين. أقيموا الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر،